Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya al'ummar wannan gida na Hausa Home mai tarin albarka. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci kamar yadda muka saba. Sannan muna roƙon ku dan Allah, dan Annabi, dan soyayyar ku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababbin zuwa wannan channel namu na Hausa Home, da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku. A yau ne muka zo muku da labarin wata budurwa da ta haihu, sannan kuma ta ce ta iska cikin ya shige ta. To, wata budurwa da ta haihu ta yi iƙirarin cewa ta iska cikin ya shiga jikinta. Wani katin abin ban mamaki shine ta ce kawai bayan ta ji iska ya shiga jikinta, sai ta ji cikinta na kumbura. Bayan awa ɗaya kawai sai ta haihu. 'Yan sanda sun fara bincike a ƙasar Indonesia bayan da Sati Zaina na shekaru 25 ta yi wannan ikirari. Kamar yadda Hutudole ya rawaito, lamarin ya faru ne a Cianjur daga West Java na ƙasar. Ta ce bayan sallar azahar tana kwance kawai sai iska ya shiga jikinta. Mintuna 15 bayan nan sai cikinta ya fara kumbura yana mata ciwo. Ta ce nan aka garzaya da ita asibiti inda ta haifi ɗiyarta. Shugaban yankin Eman Suleiman ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce amma suna tunanin tana ɗauke da cikin ne bata sani ba sai lokacin naƙuda. To, haka ma dai zai iya yiwuwa, kuma cikin zai iya ma faruwa kamar yadda ta faɗa, domin a wajen Allah ba komai ba ne. Allah yana abin da ya fi wannan ma a tsakaninmu 'yan adam. A nan ne muka zo muku ƙarshen wannan labari mai ƙayatarwa ko mai tashar da abin mamaki. Mu dai abin da muke so mu ƙara ce muku, muna tare da ku ne kuma kuna tare da mu masoya. Roƙon da muke muku, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Mun gode. Barkanku da wannan channel na Hausa Home. Muna roƙonku da Allah ku danna mana subscribe, dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku riƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Mun gode, mun gode, mun gode. Hausa Home ta kuci. Muna nan muna tare da ku, muna ƙaunar ku masoya. Kamar yadda kuka saba, ku ci gaba da zama tare da mu domin jin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun sake shi.